Kannywood a Yau shiri ne mallakar tashar G25 Hausa TV Online, kuma shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Kasance da wannan shiri na Kannywood a Yau domin samun labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. To, ni Bashir G. Sharif zan gabatar da wannan shiri na Kannywood a Yau. A sanin kowa ne, wannan shiri na Kannywood a Yau ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata. An samar da shi ne domin ba ku labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Shirin na wannan lokacin zai duba ne akan ƙalubalen da masana'antar Kannywood take fuskanta. Shin kowane irin ƙalubale masana'antar Kannywood take fuskanta? Ka biyo mu sannu a hankali, za ka ji yadda abin yake. Ƙalubalen da masana'antar take fuskanta a yanzu, akwai ɓata gari wanda suke amfani da sunan su 'yan masana'antar Kannywood ne, da sun ga mata sun zo sana'ar fim sai su tare su hannu biyu, su nuna musu cewa suna da nasaba da 'yan fim. Bayan in ka bibiyi tarihinsu, ba su da alaƙa da 'yan fim, amma suna amfani da sunan masana'antar domin ɓata 'yan mata. Wannan dalili ne ya sa wannan fili na Kannywood a Yau zai dinga duba akan irin wannan matsaloli da suke faruwa domin bayyana wa mutane gaskiyar al'amari don su gane tsakanin ƙarya da gaskiya. Wannan fili ya samu nasarar zantawa da shugaban jarumai na masana'antar Kannywood, Alasan Ƙwalli, kuma ya tabbatar da wannan fili duk wani jarumi mai gudanar da sana'ar fim a masana'antar Kannywood sai ya yi rajista da su, sannan kuma sai ya yi rajista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Ci gaba da cewa duk jarumin da ba shi da rajista da ƙungiyar jarumai ta masana'antar Kannywood, sannan kuma ba shi da rajista da hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, to ɓata gari ne kuma baya cikinsu. Wannan fili ya karɓi baƙuncin wata yarinya Aisha, 'yan mutanen Zamfara, wadda ta yi tattaki tun daga Zamfara zuwa jihar Kano domin shiga sana'ar shirin fim. To, a daidai wannan lokaci wannan fili zai zanta da Aisha domin ta gaya masu kallo da saurare wanda suke faɗin duniya irin ƙalubalen da ta samu sanadiyyar ta zuwa shirin fim. A daidai wannan lokaci zan sada ku da Aisha kamar yadda na yi alkawari domin ku ji daga gare ta. Malama Aisha, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Aisha Zamfara. A gaskiya na samu ƙalubale sosai da na zo Kano ina so in shiga fim.
To, Malama Aisha, da kika zo Kano kike so ki shiga fim kamar yadda kika gaya duniya. A bayan wannan ƙalubale da kika samu, kin samu nasarar shiga fim ɗin ne ko kuma har yanzu baki samu nasarar shiga ba?
A'a, a gaskiya har yanzu ban shiga ba. Amma da na zo Kano ina son in shiga fim, na haɗu da wasu samari daban-daban. Suna mun ƙarya da cewa wannan ya ce shi darakta ne, wannan ya ce mun shi jarumi ne akan fim, domin suna son su ja ni daga cikinsu domin su cutar da ni. Allah bai bar su ba, sai kuma na zo har na haɗu da masu fim ɗin, amma daraktan ya faɗa mun ƙa'idojin fim ɗin yadda ake, amma har yanzu ban shiga ba.
To, yanzu Malama Aisha, kina ganin ƙa'idojin da aka gaya miki na shiga fim kamar da me da mene aka ce sai kin yi za ki shiga harkar fim? Kin san cewa a wannan fili na Kannywood a Yau ya yi bincike ya gano cewa ita sana'ar fim sana'a ce wadda ba a shiganta kai tsaye, dole sai da sanin ƙungiya, kafin ma sanin ƙungiya sai da sanin iyaye, in iyaye sun yarda sun amince, sannan ƙungiyar masu shirya fina-finai ta jihar Kano, wato ainihin ƙungiyar jarumai kenan, ita ma ta amince, sannan hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ita ma ta sahalewa mutum, sannan yake samun dama ya zama ɗaya daga cikin masu shirin fim a masana'antar Kannywood.
To kina ganin cewa Aisha, wannan ƙa'idoji da za a bi ko kuma wannan ƙa'idoji da ake bi kafin a shiga fim, ke kina ganin cewa akwai hanyar da za ki bi ki cika wannan ƙa'idojin?
Da sanin iyayena na zo, amma an nuna min ƙa'idojin cewa dole sai na zo da iyayena. Ina son in koma yanzu in zo tare da iyayena domin su ji komai, su san yadda ake yi.
To kina ganin cewa tunda kin ce ke mutuniyar Zamfara ce, kuma kowa ya san Zamfara akwai nisa, kina ganin cewa iyayenki za su taso su zo su cika wannan ƙa'idojin? Kin san ƙa'idojin guda biyu ne. Na farko, kamar yadda na gaya miki, duk macen da za ta shiga fim sai iyayenta sun yarda. Bayan iyayenta sun yarda, sun zo ƙungiyar masu shirya fina-finai ta jihar Kano, wato ainihin ƙungiyar jarumai kenan, wanda Alasan Kwalle yake jagorantar ta. To bayan daga nan kuma za su je hukumar tace fina-finai. Ma'ana shine, ko da ba su je da kansu ba, za a baki fom ɗin da za ki cike, kuma in kin cike dole sai mahaifinki ya sa hotonsa tunda yana raye, kuma ya faɗi irin aikin da yake yi. Kuma in an mai da wannan fom ɗin, su 'yan hukumar tace fina-finai za su bincika su ga cewa wannan maganganun da kika faɗa gaskiya ne. Sannan kuma mahaifinki da ya sa hannu, da yardarsa ne ya sa hannu, ba wani ne ya amfani da sunansa ba, ko kuma wani kika samu a kan kwana, ko kuma wani ne yake so domin ya cimma wata buƙata, ko kuma wani al'amari wanda tunda kisan akwai ƙalubale kala-kala, wanda za ki ga akwai wasu 'yan matan da za ki gansu sun zo masana'antar Kannywood, iyayensu ma ba su yarda ba, amma za su samu wasu ɓata gari a gefe su ce kada, kada ki damu, ko menene ma za mu yi miki. Kina ganin cewa ke akwai tabbacin cewa lalle lalle iyayenki za su zo su tsaya miki a game da wannan sana'a ta shirin fim?
Ina da tabbacin iyayena za su zo tun da saninsu na baro garin namu na zo. Domin ina da 'yan uwa ma a nan a Rijiyar Zaki. Insha Allahu, inda ba da tabbacinsu na zo ba, ba zan ce zan koma in zo tare da su ba.
To Malama Aisha, ga shi filin lokacin da aka ɗeba wannan fili ga shi yana dab da ƙarewa, kuma sannan akwai ƙalubale da kika ce kin samu yayin zuwanki wannan sana'a ta shirin fim.
Tabbas na samu ƙalubale da dama, domin idan na faɗa mu masu kallo da saurare na sai sun tausaya mu.
To Malama Aisha, zan so ni ma a ce kin ba wa masu kallo da saurare labarin irin ƙalubalen da kika samu, saboda mutane su hankalta da irin bayanan da za ki faɗa, domin masu zuwa shirin fim su shirya yanda kada su faɗa hannun ɓata gari kamar yadda ke kika faɗa hannun ɓata gari. To Malama Aisha, na san cewa sati mai zuwa in na kira ki za ki zo domin mu ɗora daga inda muka tsaya?
Insha Allahu za na zo, kuma duk abin da aka tambaye ni zan ba da amsa.
To kamar kullum dai ni ne naku Darakta Bashir G Sharif da nake gabatar da wannan shiri na Kannywood a yau a tashar G25 Hausa TV Online. In Allah da sati mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya domin tattauna da muke yi da Aisha 'yan mutan Zamfara, wadda ta tattaki ta zo yin sana'ar shirin fim. Duk da duk wanda ya saurari hirar ya ji irin ƙalubalen da ta samu. To insha Allah sati mai zuwa za ta bayyana wa masu kallo da saurari wanda suke faɗin duniya irin ƙalubalen da ta samu a yayin zuwanta masana'antar shirin fim. Duk da dai na san cewa zuwanta masana'antar shirin fim ba ta zo cikin masana'antar ba, ta tsaya ne a wajen masana'antar, ta haɗu da ɓata garin masana'antar wanda suke amfani da sunan masana'antar domin illata masana'antar, kuma suka yi yunƙurin cutar da ita. To sati mai zuwa Allah da za ku ji yadda abin yake, sun cutar da ita ne ko ba su cutar da ita ba, tunda dai tana raye. In Allah da a shirinmu na sati mai zuwa za ku ji yadda abin ya kasance. Kada ku manta, wannan shiri na Kannywood a yau shiri ne aka samar da shi domin ba ku labaruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood, kuma ba a samar da shi ba domin cin mutuncin wani ko wata. An samar da shi ne domin a ba ku labaruka kai tsaye daga masana'antar. To a Daidai wannan lokaci nake muku sallama, sai dai in ce sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin a sati mai zuwa. Kasance da Kannywood a Yau domin samun labarka sahihai.